D E F.
Assalamu alaikum. Amira, ku sannin ku. Karatu kike?
Sannu da zuwa.
Kina cikin?
Da lafiya. Amira, karatu kuke?
Ana hakan ai za su fi.
Lallai kan gashi nan suna ta karatu, za ku iya cinye wannan dai ba ya muku yawa yanzu.
Mun gode Allah.
Hai.
Gashi kuwa. Gashi ya Lafiya kalau, ya aiki?
Ya gida?
Ah, kun shiru, ba za ku ci gaba da karatu.
Gashi. Ki cire kuɗin cefanen wannan satin. Ki cire kuma kuɗin da ke bi na sauran sai ki aji.
To magana cefa ne. Zan yi cefa na. Amma magana kuɗin da nake binka in ka samu sai ka bani. Kuma tuntuni na maka magana kuɗin makarantar yaran na ya kamata a ce an biya.
Maganar kuɗin makarantar su za a biya, amma in Allah ya da cikin sati mai zuwa. Kin san abin ne na magana balance ɗin motar nan ba kamar da bane. Lokacin da marigayi yake da rai zai iya bi na bashi kwana 3 kwana 4 duk ba matsala. Amma a halin da ake ciki yanzu abu ya zama na marayu, dole a riƙa ba su hakkinsu akan lokaci. Kin fahimta ko? Kuma yanzu ga magana gidan nan ba. Kin san shi ya ba mu gidan nan akan mazauna. To yanzu Allah ya karɓi ransa, ban san ya ake ciki ba.
To abin da ya fi zama alkhairi Allah ya zaba mana.
Amma
Bari in je daga ciki.
Samun ruwa Allah ya sha na gaji.
To shikenan.
Hai. To ku ci gaba da karatun man.
A A B B C C D D E E F F. Gashi karanta. A B C D E F.
A'a. Ba ki san kin haddace? Kin ga Amira yanzu ana gida ba sai an kawo wani malamin lesson ba ko wani abu zaki riƙa kanwan ki kenan ko? To Allah ya taimaka, Allah ya ƙara basira. Assalamu alaikum. Salam. Assalamu alaikum. Salam.
Allah ya amsa.
Wa'annan yaran me suke jira har yanzu su kwanta? Dare ya kamata su kwanta.
To Amira, kike su kuje kwanta ko? Kama hannun kanwaki. A ba.
Sabon amsir.
To.
Sai da safe. To bari mu.
Yaran an haɗi yayi yawa an gani.
Dama abin da ya sa ka sai sun kwanta ba. Magana kuɗin makarantar nan ne, kaga wasiƙar da aka koro su da ita yau. An ci kada ƙara ganin su a makaranta idan ba su biya wannan kuɗin ba.
Ana wata ga wata. Wai a ƙasar nan da me za mu je ne? Kuɗin makarantar yara? Kuɗin ruwan famfo? Lantarki? Ko abincin da za mu ci? Wallahi akwai ƙasashen da ba su kai ƙasar nan tamu albarkacin ƙasa ba. Amma abin mamaki shine abubuwa ne kamar irin su kula da lafiya da makarantar yara da sauransu duk gwamnati ta ɗauke wa talakawa.
To ai sai dai addu'a. Fatan mu kawai Ubangiji Allah ya mana maganin wannan masibar.
Inna lillahi. Lalla kunna mana fitila.
To babu kananzir a ciki wallahi, sai dai in duba ina da kendir.
Ungo ba kananzir ne ko me?
A'a, yan tanki ne su ma yajin aiki suke yi.
Suna so su yi ƙarin kuɗin mai na suna yajin aiki. Aikin kenan, aikin kenan. In duk suna so su yi ƙarin kuɗin mai sai ki ji suna wai sun fara yajin aiki, sun fara kaza, sun bai taso ba.
Amira, kai ma ka riga ka san wani abin sai dai a hankali, sai dai du'a'i kawai.
Allah ya kawo mana sauƙi kawai. Allah ya kyauta.
Salamu alaikum malam.
Amin alaikum salam, ya akai?
Don Allah malam, nawa zan biya ka ka kai ni Kaduna?
Kaduna? Kai, gaskiya yamma ta lokacin tashi na yayi, ba zan iya zuwa Kaduna yanzu ba. Me zai hana ki je tasha sai ki samu mota a can?
Don Allah don Annabi ka taimaka mini. Ka taimaka mini. Allah zai taimaka maka.
To shikenan, Allah ya kai mu, shigo mu je. Ni ba za ka ji da wannan yawace yawacen. Tun ɗazu na kawo ki kin kasa gane guri, ki kai nan, ki kai nan, ki kai nan. Saboda haka ni kawai ki sauka, zan wuce.
Ka yi haƙuri malam, na daɗe ban zo ba, shi yasa ban gane gidan.
Ban gane kin daɗe baki zo, to wannan matsala ta ce ya ne ba matsala ta bace. Wannan ke ta shafa.
Tun da ba a gane gidan ba, ka yi haƙuri kamar da ni Jos.
Lalle wannan kin raina mun wayo, da daren nan zan kama hanya zuwa Jos saboda mahaukaci ne. To ni iya shekarun da ne ina aiki, in dare ya mun zuwa nake in je kwana a wani guri, sassafen in kama hanya. Amma da daren yanzu zan kama hanya zuwa bana kin gan zaki sauka, ki sauka, kin ji, ni zan tafi in je in kwana.
Ka yi haƙuri don Allah.
Kai kake da miki sauka Allah ya
Allah ka yi haƙuri. Malam, tafiya za ka yi kamar a cikin wannan halin.
Shigo, shigo mu je, shigo, yi sauri kake bata mu lokaci. Lafiya. Ɗaki ɗaya kuna biyu muke.
Akwai 103 da 104.
Okay, zo mu je na zan musu ciki fom ɗin da. Salamu alaikum. Hajiya. Hajiya. Ya kamata ki tashi fa don mai sammako. Hajiya. Hajiya, ya kamata mu sammako fa, kar rana ta yi. Hajiya.
Assalamu alaikum. A sabulu ne da tushe na kawo, hajiya.
So.
Alhaji, lafiya kuwa?
Lafiya.
Okay.
Ina manajan?
I'm here, sir. I'm the one, sir.
Zo nan. Mutum nawa ka booking jiya da dare?
Sir, we only book 15 people, sir.
Are you sure?
Yes, sir.
Ita da wa suka zo?
Ita da direban ta ne.
Ka san shi ne?
Eh, na san shi saboda ya saba zuwa daga Jos, kuma in ya zo nan ne hotel ɗin da ya saba lodging. Kuma wani lokaci in zan yi tafiya muna haɗuwa a tasha da shi. Na san shi sosai.
Wannan abu ya taɓa faruwa nan wurin?
It has never ever happened, sir, in this.
Ka gaya min gaskiya, ya taɓa faruwa?
I mean it, sir. It has never happened in this hotel. This is just my first time of even seeing this kind of thing, sir.
Wa ya kawo wancan?
It's my housekeeper. He's here, sir.
Zo nan.
Sir.
Kai ka kawo?
Eh, ni ne.
Da ka kawo ita kawo ma?
Eh, na zo na samu direban da suka zo da ita kenan. Sai na zo na kawo mata akan za ta yi wanka. So sai na same shi a tsaye. Sai na miƙa mai. Lokacin da na miƙa mai, sai na ga hankalin shi kamar a tashi haka. So shine sai na tambaye shi lafiya, sai ce mun lafiya ba komai, sai na juya. So abin da na sani kenan, sir.
Manaja, ina son ka bani list ɗin mutane duk kai booking jiya da dare.
It's at the reception, sir.
To mu je in gani.
Yallaɓai.
Yes. Interesting. Ɗauka, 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 ɗauka.
Good.
Okay, let's go.
Amira, yi min fatiha in ji. To ɗaga murya amma.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
Salamu alaikum. Samira.
Na'am, ya dai lafiya na ganka haka? Sannu.
Wallahi Samira, ba lafiya ba.
Me faru?
Tun da nake sana'an nan ta tuƙi ban taɓa shiga matsala irin wannan ba.
Matsala?
Wata na ɗauka, wata fasinja, ba na gaya miki na tafi Kaduna ba?
Ahan, ka gaya.
Wallahi ni dai wannan abin da zan ce dai azal ne kawai.
Sun.
Sadiq Ahmad ko? Daga Kaduna State Police Headquarters.
Wani abu ne faru?
Sunana Jamilu Ahmad. Sunanta Safiya Haruna.
Muna tuhumar ka da laifin kisan kai.
Kisa?
Wa na kashe ni?
Kana da daman ka yi shiru ko ka yi magana, don duk abin da ka faɗa hujja ce a kotu.
Ba za mu saurare ki yanzu ba. Duk abin da kake so ka faɗa, mu je station sai kai magana a can.
Saboda haka, you are under arrest.
Let's go.
Sabo Amir.
Yi haƙuri, yi haƙuri Amira, zan dawo.
Mu je.
Na shige kangin rayuwa ta zamani, babu rana ta fitowa na fada a azal.
Sanadi shi ke sa mutum cikin haɗari.
Hajiya, ki haƙuri. Za mu je mu yi bincike. Idan muka gani ba shi ya yi laifin ba, za mu dawo da shi.
Wallahi mijina ko tashin hankali bai taɓa bara tana ce zai kisa.
Za mu dawo da ke.
Na shiga uku na. Kenan ina zan sa rayuwa ta, na shiga uku. Wayo Allah na.
Rayuwa ta mun tsanani.
Ya Allah.
Banda Allah ba wanda za ya ce.
Kisa, wayo Allah na.
Na fada a azal.
Gashi nauyi ya yawaita a gare ni.
Zahiri Allah shi yake da mizani.
Yanzu maganar da za ka gaya mana shi za mu ɗauka, shi zai zama mana hujja a kotu. Duk abin da za ka faɗa. Kuma idan muka gama za ka karanta ka sa hannu. Ka yarda?
Sadiq.
Na'am.
Me yasa ka kashe ta?
Ni ba ni na kashe ta ba.
In ba ka kashe ta ba, wa ya kashe ta?
Ban san wanda ya kashe ta ba.
Sadiq, ina so ka gaya min gaskiya. Duk da cewa laifin kisa kai, amma idan ka gaya min gaskiya, na maka alkawari za a yi maka sassauci.
Ni ba ni na kashe ta ba. Akan me zan kashe ta? Me ta yi min?
To bari ka ji in gaya maka yadda aka kashe ta. Ka dai san cewa a cikin ku direbobi akwai manema mata. Ba mamaki kana ɗaya daga cikinsu. Yes. Ka tashi a aiki, za ka tafi gida, sai ka ga kyakkyawan mace, sai ka tsaya ka ɗauke ta. Baka bari ta je tasha ba, ka ɗauke ta tun ƙarfe 4 na yamma zuwa Kaduna. Ya ci a ce kun isa Kaduna ƙarfe 7. To amma saboda mummunan manufarka, shut up, sai ka ja tafiyar har ƙarfe 11 dare. Sai misalin ƙarfe 2 ka je domin ka biya mummunar buƙatarka da ta ƙi yarda. As usual, sai ka kashe ta don ka rufa kanka asiri.
Officer, wallahi firgita ne. Ni ina bar kake gani mutum ne mai mutunci, ina da mata, ina da 'ya'ya. Me zai sa nan aikata irin wannan abu?
Look, Sadiq, idan baka gaya min gaskiya ba, jikinka zai gaya maka. Ina bin ka da lallami, ka gaya min gaskiya. Shikenan. In jikinka ya zafi, za ka gaya min. Muna da yadda za mu yi da kai.
Yanzu wannan jawabinka ne, sai ka karanta ka yi sani.
Na shige kangin rayuwa ta zamani, babu rana ta fitowa na fada a azal.
Sanadi shi ke sa mutum cikin haɗari, akasi shi ke sa mutum ya afka wa azal.
Rayuwa ta mun tsanani.
Na faɗa.
Salamu alaikum, members.
Banda Allah.
Ina sanar da labarin abin da ya faru da Sadiq. Lodi wanda ya daga nan zuwa Kaduna. Yanzu dai a taƙaice na hannun hukuma. Suna cin gaba da bincike a kansa. Wanda kun san dai ba a cikin sanin mu ba ne. To shi dalilin tara ku a nan shine shawara me ya kamata mu yi a kansa. Bismillah.
An kai Sadiq dai kowa ya sani membanmu ne a nan. Kuma gwargwadon hali yana yi wa ƙungiyar nan biyayya. Kuma yana biyan ƙa'ida, kowa ya sani. A matsayina na ma'ajini na sani. Saboda haka wannan azal da ya shiga, babu abin da ya rage gaskiya mu taimaka masa.
Ranka shi daɗe. Ko da yake da ni ƙarami ne a cikin wannan ƙungiya, amma bai kamata a ce Lawan Union ya shiga cikin wannan al'amari. Hujja ta kuwa nan ita ce. Sadiq a wannan ranar ya ci ton ɗinsa, don ku ni da kaina na yi na mai lodi. Kuma daga baya je ɗau fasinja a waje har wannan abu ya je faru da shi. Tun da wannan abu ya faru da shi, a ƙyale shi ya je can. Saboda kuwa idan muka goya bayan cewa a taimaka mai, to sauran membobinmu muna nuna goyon baya da su su dinga ɗaukan fasinja a waje kenan. Bai kamata a taimaka mai barin kai.
Yanda Sadiq ya je ya shiga cikin wannan haɗari, ni a nawa ganin shi ya sa kanshi. Saboda a nan dukkan ku kuka saka wannan doka na ɗaukan fasinja a waje, ko ba haka ba? Kamar yadda ma'aji yake maganan azal, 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 ni ba ban goyi bayan azal ɗin nan ba fa, ranka ya daɗe.
Ranka ya daɗe. Shi dai Sadiq ɗan uwanmu ne direba. Kuma duk inda muka ya tsinci kansa a ciki, dole ne ƙungiya ta taimaka masa. Domin ƙungiyar nan national ce. Duk abin da aka kira national to ya danganci kowa da komai. Kuma iyalansa suna nan fa suna buƙatar taimako. To ya dace a taimaka masa, don taimakon shine mafi a'ala.
Na ji duka abubuwan da kuka ce akan Sadiq. Kuna dai fahimtar Sadiq dai ɗan uwanmu ne. Sadiq ɗan uwanmu ne kuma yana buƙatar taimako don yana da iyali da nauyi a kansa. Saboda haka nake ganin koda ba za mu taimaka masa a ƙungiyance ba, ya kamata a bayanin da kuka yi na mutum ne mutumin kirki, a ta same shi, ya kamata mu taimaka masa koda a aljihunmu ne. Ni abin da nake ba da shawara kenan a kai. Bayan mun fito da shi, sannan mu san matakin da za mu ɗauka a kansa kuma a kan sauran mambobi don su gani, don su guji koyi da abin da ya yi. Haka ne? Domin kuma wannan ƙungiya tamu muna da dokoki Yawa, akan iri-irin wannan.
sosai.
Su waye ne? Kai, su waye ne? Yawwa, barka dai.
Ya aiki?
Aiki da godiya. Yawwa.
Mai gidan na ciki?
To ku su waye ma?
'Yan sanda ne daga police headquarters.
Eh to, baya nan.
To in ba za ka damu ba, muna son maka wasu 'yan tambayoyi.
To, ba komai, ba komai, mu shiga daga ciki. Mu shiga daga ciki. Bismillah, bismillah. Bismillah. Bismillah, bismillah, shiga daga ciki. Madalla. Yallaɓai, ko za mu shiga ta daga falo ne?
A'a, it's okay, no. Baba mai gadi.
Na jin ka, ranka.
Ina so in maka tambaya ne akan marigayiya Hajiya Amina.
To, Allah sa na sani.
Don Allah, yaushe ne ganin ka na ƙarshe da ita?
Eh, to, ƙarshen gani na da Hajiya Amina tun shekaran jiya. Misalin ƙarfe 3 na yamma. Har Rana mai kamar ta yau ban ƙara ganin Hajiya ba.
To ina ta ce maka za ta je?
Laran kai da ni bata ce mun ga ina za ta je ba.
Shin kana ganin ta taɓa irin wannan fitan?
Eh, kai, tun da take gaskiya ba taɓa fita irin wannan ba, saboda kasan lokacin daman can a gida in ta tashi fita tana fita da mota ko direbobin basa nan. Takan fita da mota, kuma wani lokacin a dalilin haka sai ta tsaya ma mu ɗan yi wasanni da ita da dariya, saboda ni sunan kakanta ne da ni. Ka fahimta ko? To ni ma har dalilin hakan da na gani mata wasa ba ta ɗauki wasan da nake ba, na garan har kuka take yi, ta ce ita a buɗe mata ƙofa. Na je zan buɗe ma, ta riga ni zuwa ta buɗe ƙofar nan ta yi waje, bata bace min ga inda za ta je ba.
To a matsayinka na tsohon ma'aikaci a gidan nan, a tunaninka kana ganin menene zai iya sa ta yi irin wannan fitan?
To ina ganin Alhaji ne zo, bari na zuwa.
Yawa, sannu, lafiya na ganku a cikin gidana?
A lafiya kalau. Mu 'yan sanda ne daga police headquarters.
Ok.
Eh, mun zo wurin ka ne.
Shikenan, mu shiga cikin da.
Alhaji ne. Yawwa, to shikenan. Allah mun gode, in ya kama mu dawo mu sake maka wani tambayoyi za mu dawo ko?
To shikenan, madalla.
Yawwa.
Madalla, Allah kiyaye.
Sannun ku da zuwa, ofisa. Bari a kawo muku lemun ku?
Ah, mun gode.
A kawo muku lemun.
Ah, mun gode Alhaji, mun gode wallahi.
To ba ku shikenan.
Muna so mu maka wasu tambayoyi akan marigayiya Amina.
To.
Kuma muna roƙon za ka ba mu haɗin kai.
Insha Allah.
Kuma muna so ka san da cewa duk abin da ka faɗa zai zama hujja a kotu. Ka yadda?
Na yadda.
Alhaji, da Allah tambayan da nake so in maka shine, da Allah yaushe ne ganinka na ƙarshe da Hajiya Amina?
Tun shekaran jiya rabuwanmu da ita.
To a wane yanayi ta bar gida?
To ni dai ba mu samu wani saɓani da ita ba. Ta zo ta ce min za ta je ganin iyayenta a gida, kuma muka rabu lafiya. Tun daga nan ban sake jin wani labarin da ba, sai kwatsam na ji wannan mummunan labari.
Haka ne. To amma Alhaji, a bisa al'ada ta gidan nan, ko cefa ne za a fita, akwai mota da aka ajiye musamman da take hidima na cefane. To amma sai gashi matar gidan, uwar gidan ta fita ba a lokacin da ya dace ba, sannan kuma ba a motar gida ba. Anya Alhaji?
A kashe mini mata ka zo kana mini wani irin maganan banza? Kana nufin ni kana zargi na ne ko me? Ba ku sai na kashe ta ba? Ku je ku hukunta wanda ya yi abin mana.
Ba haka bane Alhaji.
To me kake nufi?
Alhaji, bincike ya nuna mana cewa Hajiya Amina ta bar gida ba a lokacin da ya dace ba. Ta isa Kaduna cikin dare. An kashe ta misalin ƙarfe 2 dare. Amma duk wannan lokaci da ta tafi, baka nemi ka san ina ta shiga ba, baka bincike ta a gidansu ba, sannan kuma baka kai ƙara police station ba. Kana zaune ka sakankance sai da labari ya same ka kwatsam.
Kai ɗan sanda, tsaya a matsayinka. Kar ka ce za ka ci min mutunci, ka shiga mutunci na. Kar ka manta ni ɗan siyasa ne, ina da kuɗi, ina da arziki. Ba ni son wani abin da zai taɓa mutunci na a garin nan.
Ka shiga hankalinka.
Alhaji, bincike muke. Hukuma ba ruwanta da matsayi ko kuma mulki ko kuɗinka. Duk inda bincikenmu ya kama za mu shiga mu yi shi.
To na ji, a tashi a bani, a fitar mun a gida. Ku fitar mun a gida. Ba zan hana ka bincike ba, amma an ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Fita!
Kenan, mun gode. Idan bincike ta kama mu dawo, za mu dawo. Muna fata za ka ba mu haɗin kai.
A fita a bar min gida. Fita!
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Rauni ka ja ka?
Assalamu alaikum. Alhaji, wa'annan bakin fa?
Ɗan sanda ne sun zo suna bincike akan maganar marigayya.
Allah ya gafarta mata.
An?
Allah ya gafarta mata.
Sun. Wannan ɗan sanda da babban tsaye.
Bismillah, bismillah. Ku zauna, ku zauna, ku zauna.
Sannu Alhaji.
Na gajiya.
Sannu na.
Lafiya lau. Lafiya lau. Hajiya. Alaikum salam. Ya daga ina?
Eh, mu daga police headquarters muke.
Okay.
Sannu ku da zuwa.
Sannu ku da zuwa. Bismillah, zauna. Ah, daga ina fa?
Alhaji, mu 'yan sanda ne daga police headquarters.
To alhamdulillah.
Alhaji, mun zo ne mu maka wasu tambayoyi akan marigayiya Amina.
Na.
Kuma muna roƙon za ka ba mu haɗin kai.
Insha Allah za ku samu haɗin kai na.
Kuma ka san da cewa duk abin da ka faɗa zai zama mana hujja ne a kotu.
Na amince, babu damuwa.
Wani bincike kuma bayan kun kama wanda ya kashe ta?
Na gaya miki tun shekaran jiya kike kukan nan. Ki daina kuka.
To wani bincike kuma Alhaji bayan kama wanda ya kashe ta?
Mu ci gaba da mata addu'a, Allah ya jikanta da rahama, Allah ya gafarta mata. Amma kuka ba shi ba ne.
Har yanzu laifi bai tabbata akan wanda muka kama ba. Muna nan dai muna ta gudanar da bincike. Sai bayan mun gama gudanar da bincike za mu san mai laifi da kuma mara laifi.
Tambayoyi ko bincike ba shi ne a gabanmu ba. Allah Ubangiji ya riga ya sa haka zai auku turan gini turan zane. Saboda haka mu a gurin abin da ya fi mana a ba mu wannan mamaciya mu mata sutura mu kai ta, Allah Ubangiji ya gafarta mata da rahamarsa.
Alhaji, don Allah ina so in san yaushe ne saduwarku na ƙarshe da marigayiya Hajiya Amina?
Ina ganin tun shekaran jiya kenan rabonmu da ita. Amina ta shigo gidan nan cike da kunci da baƙin ciki, kuma ta fita daga gidan nan tare da kuncin nan da baƙin cikin nan. Amma mu tunda ta shigo ba mu saurare ta ba.
Ashe ganin mu kenan na ƙarshe da ita.
To amma Alhaji, a ce tana yarka Hajiya Amina ta zo da damuwa har cikin gida, baka tsaya ka saurare ta ba?
Wato ofisa, wannan abu ne da ya shafi cikin gida, amma zan gaya maka. Amina yarmu kenan kwalli ɗaya da muka haifa, kuma duk wani ado ko gata da uba zai wa ɗan shi ko ƴar shi, Amina ta samu, mun yi mata. Wannan shi yasa muka ɗauke ta muka tura ta karatu har Turai, kuma duk wata tarbiyya da uba ya
Bawa yarsa, na bawa Amina. Amina kuma ta tafi da wannan tarbiyya, amma da ta tafi sai ta ji yadda wa'annan al'adu da ɗabi'a irin namu na nan, ta je ta zo da wasu ɗabi'u kuma irin nasu, wanda shi ne wannan abin ya samu ka sha bamban ni da ke. Amina, ke da na saba in sa shinge tsakanina da ke, in yi magana da mahaifiyarki don ta sanar da ke, amma yau ni da ke za mu yi magana a nan gidan nan, a nan wurin muka yi magana da ke, kika ce ba wanda kike so ki aura sai Sani. Iyayensa suka zo muka zauna a nan gidan, a nan wurin muka zantar da magana, muka yi alkawari za mu aura muku junanku ke da Sani. Sai yanzu da magana ta kawo gaci, kika sa ƙafa kika shure. To wallahi ke baki isa ba, ba kuma za ki mai da ni da tijin banza ba. Wallahi ba ki haihu ba tukunna. Yi magana mana.
No, Dad. Ba haka ba ne, Dad. Wannan time ɗin da ya masa wannan alƙawarin, Dad, ban san me soyayya ba. Amma yanzu kaina ya waye. Na fahimci Sani ba ajina ba ne.
Sani ne ba ajinki ba? Alhaji Bushasha ne ajinki? To bari in gaya miki, baki san Alhaji Bushasha ba ne. Kuma ai Alhaji Bushasha ba ajinki ba ne, ke ne baki sani ba.
Yarinya, baki san zafin wuta ba. Alhaji Bushasha tun da sauran ƙuruciyanmu, tun ƙuruciyanmu na ɗanya muke tare da shi a garin nan. Na farko tukunna, Alhaji Bushasha ba mai mutum ne mai addini ba. Kuma tun da muke da Alhaji Bushasha, ko baka kin san me baka? Tiran ƙwallon tallan goro shine baka. Ba mu taɓa ganin sa ya ɗauka ya siyar a garin nan ba. Haka muke ganin sa kuɗi kan kuɗi, kuɗi kan kuɗi, har ya mallaki wayannan kamfaninnika. Na uku, Alhaji Bushasha ya yi aure ɗaya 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 har 14, wanda ike yau ba za ki iya gaya mana wane ne zuri'a guda ɗaya na Alhaji Bushasha ba. Na huɗu, Alhaji Bushasha bai san zumunci ko mutunci ba. Ba za ki gan shi wurin zana'ida ba, ba za ki gan shi wurin mutuwa ba, ko gaida mara lafiya ko suna, bai san wannan ba.
Dad, yanzu ya canza halayensa. Wallahi, Allah ya canza haɗuwarmu da shi. Ya canza halayensa.
Ke me yasa kike fiye kebewa ne haka? Ana raba ki da kiwon akuya kina kalle ta aihu.
Yanzu zamani ne na human right. Ina da 'yanci in auri wanda nake so a lokacin da nake so.
Ƙarya kike, wallahi ke baki isa ba. Ke baki isa ki gaya mun human right ba. In baki san lokacin da nake sa kaki ba, kalli hoto na ki gani. Ni za ki gaya human right? Ni? To wallahi baki haihu ba tukunna da za ki gaya mun cewa ke kike da yancin da za ki zaɓi wanda kike so ko kuma ki auri wanda kike so a lokacin da kike so. Ni nake da yancin da zan aura miki wanda nake so a kuma lokacin da nake so.
Kuma hakkin aurar da ya budurwa, bari in gaya miki, yana hannun iyayenta. Abin da fa babba ya hango daga kwance, yaro ko ya hau bishiyar ne ba zai hango sa ba. Ki mai da hankali fa.
Oh, Dad, Mom, yaushe za ku waye? Yanzu zamani ya canza, ba irin zamanin ku ne. Jahiliya.
Kai hankali fa kar ciwon.
Wallahi da ba da na ɗauki kuɗi na na biya miki makaranta daga nan har Turai ba, ke ba ke saki ce min ni jahili ba ne.
Alhaji, kai hankali fa kar ciwon ka ya tashi. Alhaji, ina maganin naka?
Je ki ɗauko magani a ɗaki.
Bushasha, ka san ni na san ka, kar ta san kar, kuma kowa ya san mazaunin kowa. Daga yau sai yau, ba na son wani abu da zai haɗa ka da kai da 'yata. Na muku katangar ƙarfe tsakanin ku.
Haba Alhaji, ya za ka faɗi haka? Ni da na zo mu haɗa arziki.
Alhaji Bushasha, ka san cewa daga abun da na bari ni discipline person ne, kuma na ma 'yata tarbiyya na gari, kuma ina son ta auri mutum na gari.
Alhaji, yarinyar nan tana so na kuma ni ma ina son ta. Iyaka kawai ka mana addu'a ka sa mana albarka.
Jimana, ina tsammanin baka fahimce ni ba ne. In ka ji ni da kyau, ko kuma in gaya maka, in ka ga ka auri wannan yarinyar sai dai bayan raina. Ba na san abin da zai haɗa zuriyarka da zuriyarka.
Ka daina faɗan haka Alhaji, baka sani ba ko da rabo a tsakaninmu, kan rabo ya zo ya kashe ka.
Ka ce dai za ka kashe ni. Abin da nake so da kai, ka fita ka bar min gidana.
Abin da za ka ce kenan?
Ga hanya, bismillah.
Na barka lafiya.
Amina, ina za ki je na ganki da kaya haka? Eh? Ina za ki je? Amina, da ke nake fa.
Zan tafi inda ake sona.
Yanzu har akwai inda aka fi son ki ya wuce iyayenki?
Inda ana sona, da ba doke ni ba.
Ai kaza tana taka ɗanta ba wai don ba ta son shi ba. Sai dai ta yi mishi gargaɗin cewa ya yi hankali akwai shawo. Ki tuna fa, ma'aifinki shi ya yi sanadiyanki zuwa duniya. Cinki, shanki, tufafinki, ɗawainiyanki, makaranta ma mai tsada aka saki. Har waje kika je don ki yi karatu mai inganci har kika kawo matsayi haka. Kafin nan ma ni na ɗauki cikinki wata 9, na sha wahala a wajen aihuwa sai da aka yi min tiyata. Sanadiyan haka na samu matsala wajen mahaifana, ba zan sake aihuwa ba. Na yi renonki tun kina jaririya har kika kawo haka. Sannan kuma wani da girmanki, wani ya ganki da girmanki ce kin fi son shi fiye da mu? Amina, ki yi tunani fa.
Kakanninku sun wa iyayenku, iyayenku sun muku, kuma kun mana, mu ma za mu yi wa 'ya'yanmu, 'ya'yanmu za su yi wa jikokinmu. Haka abin yake tafiya from generation to generation.
Amina, Amina, kai, ki tafi. Haba, ki tafi.
Anya yarinyar nan, me yake damun?
Amina! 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 Alhaji? Lafiya? Lafiya, Alhaji?
Barka. Yanzu mutum mai mutunci kamar ni a rayuwata na yi soja, na shugabanci runduna zuwa wasu ƙasashe don kwantar da tarzoma a duniyar nan, Sudan, Liberia, Chechnya, don kwantar da tarzoma.
Ƙoƙari na ci nasara, amma a ce yau tarzoma gidana.
Kar ka yi kuka, Alhaji. Wannan an yi sai ka sa ni in karaya. Kar ka yi kuka. Kar ka yi kuka, Alhaji.
Amina, Amina, yar ciki na yadda ta auri duk wanda take so, amma idan har yau ta yi auren nan ta tafi, ban yadda ta dawo min da ƙarar cewa yau sun samu saɓani da mijinta ba. Sai dai ta je wani wuri, amma ba wuri na ba. Na yadda da wannan.
To.
Tun da nake a duniya ban taɓa sa wani abu a raina na so kamar wannan 'yata ba.
Abin da na gani karasa can.
Ina ji ina gani yanzu gashi za ta shiga hallaka, kuma ba abin da zan iya yi.
Ai ba Kar ka yi Kar ka yi kuka, Alhaji.
Wannan baƙin ciki shine ya sa ni kuka kamar raina zai fita. Ba a san raina ba na aure da ita ga Ino Bishasha.
Amina, me ya faru kuma? Ina tambayar ki kin yi shiru. Ina tambayar ki, Amina. Na ce lafiya?
Dama na gaya miki wannan ranar za ta zo, gashi kuma ta zo. Saboda haka magana ƙyas, ke da mijinki ba na son ji, ki tashi ki bar mana gida.
Alhaji, da ka bari mun shaurare.
Tashi ki bar mana gida, ki koma gidan mijinki. Ki ƙara can da matsalar ku, ba ruwanmu.
Alhaji, dan Allah ka bari mu shaurare ta.
Fita ki koma gidan mijinki. Ni ma uba ne, ba ke kaɗai ba ce uwa. Da ni da ke da ita muka yadda har in irin wannan ya faru tsakaninta da mijinta ba za ta dawo mana nan ba.
Shikenan. Allah baka haƙuri.
To ka ji ofisa, wannan shi ne makasudin abin da ya sa ban saurare ta.
To amma Alhaji, a ganinka wa kake zaton zai aikata wannan aiki?
Ba na zargin kowa.
To amma ba ka zargin shi wannan Sani saboda kaga ya neme ta ba a bashi ba?
A'a ofisa, a'a. Wannan yaro ne yaron kirki, ɗan manyan mutane, yana da kamala, yana da mutunci. Ban taɓa kawo shi a zuciyata ba.
Muna fatan idan mun sake dawowa sake gudanar da wani bincike irin wannan, za a ba mu haɗin kai.
To yaro, ka je ka ci gaba da aikinka.
Mun gode.
Don Allah yaro, mu dai buƙatar mu don Allah a ba da gawar yariyar nan mu yi mata sutura. Mu ba ma buƙatar wani bincike game da ita.
Ki kwantar da hankalinki Hajiya. Insha Allah nan ba da daɗewa ba za a dawo muku da gawa ku yi mata sutura. Sai an jima.
Mun gode yaro.
Aha, ina jin ka. Ranka shi daɗe. Binciken da muka yi ya nuna mana cewa wanda ake zargi ba shi ya aikata wannan laifin ba.
Da me ka dogara? Me hujja?
Eh, to har yanzu ban gama haɗa binciken ba. Amma dai yallaɓai, akwai hannun manya a ciki. Ina ganin an yi amfani da shi ne kawai don a fake da guzuma a harbi karsana.
To wa kake zargi?
Gaskiya ina tunanin mijinta.
Mijinta? Me hujjarka?
Saboda bayanan da ya mun ya saba da bayanan mai gadin shi. Sannan kuma irin bayanan da na ji daga bakin iyayenta da kuma alamar ɗauri da na gani a hannunta ya sa na dasa masa alamar tambaya.
Ok, to yanzu abin da nake so da kai, shi wannan suspect din Sadiq, kuma da hankali a kansa.
Ok sir.
Binciken a tsaya a yi shi sosai yadda ya kamata.
Okay sir.
You can go round.
Ki haƙuri. Wannan abin da ya faru asali ce ta faɗa kaina. Wallahi har na tashi daga aiki ina ƙoƙarin dawowa gida. Kawai sai na haɗa baiwa Allah na.
Ba komai baban Amira. Ni na riga na san halinka. Babu yadda za a yi ka aikata haka a cikin zuciyarka. Kawai shir ne dai kawai na jama'a.
Ya su Malam Salama, tun da aka kawo nan ban gansu ba. Ko lafiya?
Baba Amira, Malam Sule tun da wannan abin ya faru gaba ɗaya sun guje mu, sai ma surutai da ake ta yi a cikin unguwa da mutanen unguwa. Wai mijina yana neman mata, gashi asirinsa ya zo ya tono. To sai 'yan union ɗinku ne na yan tasha suka kawo mana rabin buhun shinkafa da ₦1,000. Ita ce nake da.
Allah ya saka musu da alheri. Amira, ya makaranta?
An koro mu kuɗin makaranta akan ban biya ba. Baba, yaushe za ka je ka biya mana?
Baba, yaushe za ka dawo ka koya mana karatu?
Ba komai. Bilkisu, baban ku zai da insha Allah.
Yan uwana Gashi sun guje ni.
Hajiya, lokaci yayi ba. Karbi yarinya, karbi yarinya. Ki karɓa mana.
Duk abokaina babu masu bani.
Ki haƙuri.
Na faɗa a azal.
Ke kaɗai ce yau mai zuwa ki gaishe ni.
Masanin ƙauna kama ni ka saya ni. Raɗaɗin ƙauna shi yake ta ƙuna a gare ni.
Ko da yake na san kana iya bakin ƙoƙarinka akan wannan magana. Amma Awwal, wai ba haka ba. Wai me kuke jira da direban nan ne? Ya kamata ku yi hanzari ku yanke mai hukunci mana.
Alhaji Inuwa Bishasha, hanzari ba naka ba ne. Batun wannan mai laifi yana hannunmu mu yanke mar hukunci. Ina so kasancewa ba ni nake yanke hukunci ba. Kotu ce take da damar da za ta yanke hukunci.
To ina so ka shiga tsakanina da kurtun ɗan sandan nan, ya dame ni, ya cika kwakwa, bincike yau, bincike gobe, har ma kamar ina zargina ni ne kisa.
Ba wai kai yake zargi, kai yake zargi akan wannan kisan. Ni shawarar da zan bayar a nan shine, kada ka kuskura ka sake magana da wannan ɗan sandan in ya zo gurinka ba tare da lauyanka yana kusa ba. An kai kuma Waragis, abin da nake so da kai shine ina son ka guje shi kamar da ka san kare yana gudun kura. Ni magana da zan gaya ma kenan.
Amma ni wannan abin da kake faɗi yana bani mamaki. Wai shin kai ne gaba da shi ko shi ne gaba da kai? Kai kana da ikon da zaka kore shi aiki fa. Me za a tsaya ana wani tunanin wasu abubuwa?
Waragis, manya sun sa ido akan wannan kes din. Ba ni da yancin da zan zartar da wani abu. Hankali na a tashe yake, na rasa abin da zan yi. Wannan lamarin ya daure min kai. Kaina ya kulle, na rasa yadda zan bullo wannan lamari.
Naira miliyan 1.5 ne. Kan nan naka da ya kulle, wannan zai kunce shi.
No, no, bishasha. Wato gaskiya, to me zan ce ne? Alhaji, bari in je ofis. Duk abin da ake ciki zan sanar da ku. Kuma na dai bar ku lafiya.
Sa, za ka yi musu.
Saki, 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 saki na ce.
Hukuma sai an bisa hankali.
Jamil, wanda kake jira da wannan mai laifin da yake hannunka? Har yanzu babu wani report mai kyau.
A ranka daɗe, har yanzu bai amsa laifinsa ba ne.
Ban gane yake amsa laifinsa ba. Ga mai laifi a hannunka, ka matsa bincike a kansa, ka tsaya kana wani zagaye-zagaye.
Ranka daɗe, ina so in ba abin a hankali ne, don ba na so a yanke wa mai gaskiya hukunci a bisa kuskure.
Ban gane ba ka so ka yanke hukunci a kan gaskiya ba. Kai kai suka ka yanke hukunci ko kotu? Ka je kana zargin wancan mai gaskiyan, Alhaji Ino Bishasha, mutum ne ɗan siyasa mai arziki mai alheri, kana nema kai ka ɓata masa suna.
But sir, ko da shi mai mulki ne ko mai arziki, wannan ba zai hana mu 'yan sanda mu gudanar da bincike a kansa ba. In kuma ya laifi mu gurfanar da shi.
Shut up! Ina magana kana magana. Daga yau sai yau, kar ka sake zuwa gidan Ino Bishasha. Na baka oda daga yau. Kai, na ma ƙwace fayil ɗin daga gurinka. Kar ka sake, kes na ya fitar ganin ka bani fayil ɗin. Bagobiri! Sajan Bagobiri!
Sa!
Saboda haka Bagobiri, ka buɗe sabon fayil, ka fara aiki cikin mutunci don mu samu mutunci.
Sa.
Ka fahimci abin da muke nufi? Jamil, za ka iya fita ka ba mu guri. Get out of my office!
Thank you, sir.
Shi kuma wancan mai laifi, ka yanka masa kazar wahala. Dole ya fige.
An gama, sir.
Za ka iya tafiya.
Insha Allah.
A sa dangane da maganar case ɗin ne da oga ya karɓa hannu na ya baka.
Ok.
Eh, shi na ce baka ganin cewa za ka ɗan ban dama ɗan taimake ka wurin investigation ɗin?
Ban san taimakonka. Zan fara nawa binciken daga farko.
Haka ne. But sir, na yi nisa a investigation ɗin, akwai wasu facts da nake ganin inda za ka hakura mu share da kai abin zai taimaka.
Officer, na riga ka shiga aikin ɗan sanda.
Yes, sir.
So na fi ka yi aiki. Ka yi haƙuri.
Okay, sir.
Yeah.
Ya Jamilu, ya na ganka haka?
Ki shiru kawai.
Ya kuka yi?
Magana case ɗin Hajiya Amina ɗin. Oga ya karɓa daga hannuna.
Wani case?
Case ɗin Hajiya Amina.
Shit! To yanzu ya za a yi?
To ya sani. Dole mu yi haƙuri, ki san halin ogan manyan namu.
Gashi mun yi nisa ai.
That is the issue. Matsalan kenan. To ba ni zani. Inda ka suka ce sun riga sun baka oda, dole ka bi kawai. But amma ni na ganin ga inda hanyar, ga inda shikenan. Bari in je.
Zahiri Allah shi yake da mizani, banda shi ba wani mai fitar da bawansa a ƙarni.
Constable! Wannan wace ce wannan? Me take?
Me kike jira ba mun ga muku baki ta ba?
Ranka daɗe.
Mun kike tafi wa mu.
Dakata, dakata, dakata.
Dan Allah.
Me yake tafi da ke?
Dan Allah, mijina nake so, dan Allah kuma da shi ku taimaka mu. Ƴaƴansa suna nan sai kuka suke, na rasa yadda zan yi.
Mijinki wa?
Sadiq Ahmad, dan Allah. Labai ku taimaka mu dan Allah.
Saurara. Ita ma wannan matar da aka kashe ta tana da 'yan uwa, tana da iyalai. Suna buƙatar su ganta, aka kashe ta. Kuma idan mace kamar ki za ta dinga faɗa mana cewa wane ba mai laifi ba ne, wane ba mai laifi ba ne, ban ga amfanin sa uniform ɗin ɗan sanda ba. Ban ga fa'idar sa uniform ɗin lauyoyi ba.
La la, ba shi ne kisan ɗan ba.
Idan laifi ya nuna yana kansa, za mu bar hukunci a kansa. In laifi baya kansa, za mu sake shi tafi. Kin san kama ɗan sanda laifi ne, zan iya sa a kulle ki fa.
Allah ka taimaka.
Me kike jira ba mun ce ki tashi ki ba mu wuri? Bayan mun kore kin tsaya kina jiran me? Ki tashi ki ba mu. Me kike ki ba mu? Za ta shiga wani.
Muna da case mai lamba CR 35/2008, kwamishinan 'yan sanda da Sadiq Ahmad.
Sunana Barista Musa Abu Rafika, kuma ni ne lauya mai tuhuman mai laifi. Tare da ni akwai Usaini Tsala.
Haka yake, mai girma mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Shehu Muhammad Mujibs, ni ne lauyan wanda ake kara. Tare da ni akwai Abbas Muhammad Abba.
Yes, my lord. Ya mai girma mai shari'a, muna shirye da mu gabatar da ƙara.
Ko kun ji masu gabatar da ƙara sun shirya, ko kun shirya?
Ya mai girma mai shari'a, muna da cikakken shiri.
Go on.
Kai ne Sadiq Ahmad ko? A wannan kotu mai daraja tana tuhumar ka da kashe Hajiya Amina a ranar 30 ga watan 6 na wannan shekara a hotel Shashagalinka na Kaduna. An yi haka?
Ni ba ni na kashe ta ba. Ban san wanda ya kashe ta ba, ya mai shari'a.
Sadiq Ahmad, kai direba ne kuma kana da iyali. An san direba an zai tafiya baya tafiya tare da iyalinsa. A wannan rana ta 30 ga watan 6 na wannan shekara, ka fito da motarka kana tafiya kai kaɗai a ciki. Sai ka haɗu da wata yarinya akan hanya, wata kyakkyawa, sai ka ɗauke ta akan za ka kai ta Kaduna. Kuma kowa ya san cewa daga Jos zuwa Kaduna awa 3 ne.
To amma saboda kana da wata manufa, sai kai ta ɓata tafiyar, kai ta kawo matsaloli. Ba ku shiga garin Kaduna ba har bayan 11:30. Sai ka kai ta hotel ka ajiye ta saboda niyyar da take cikin zuciyarka. Kuma kowa ya san cewa ita Hajiya Amina mata ce mai kamun kai. Ka neme ta da ku yi wani abu da ba shi da kyau, ita Hajiya Amina ta ƙi. To a nan sai ka shar'anta wa ranka cewar bari ka kashe ta kawai, a nan kuma ka kashe ta.
Ya mai shari'a, ina da ja. Kowa ya sani Sadiq Ahmed kamilin mutum ne, kuma mutum ne wanda ya san martabar addininsa kuma baya wasa da shi. Mutum ne kuma wanda bai taɓa shiga cikin gurɓatattu waɗanda suke irin masu waɗannan halaye na 'yan tasha ba, baya daga cikinsu kuma bai taɓa shiga cikin halin irin wannan ba. Mutum ne wanda yake lura da iyalansa kuma ya san haƙƙinsu, ya tsaya kawai akan sana'arsa. Gane da wannan ne, ya mai girma mai shari'a, nake tabbatarwa da wannan kotu cewa wannan magana da ake magana ƙazarci kawai aka yi masa.
Objection sustained. Ya kamata ka wa wadda ake tuhuma sassauci.
Na gode ya mai shari'a.
Kana da abin da za ka ce?
Ya mai girma mai shari'a, a wannan lokaci ba ni da wani abun da zan iya faɗa.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai tarin albarka a ɗaga mana ɗan wannan zama zuwa wani lokaci saboda mu samu daman ci gaba da bincike-binciken da muke kai. Kuma a haka har yanzu nake roƙon wannan kotu ta ba mu belin wannan bawan Allah.
Ina da Shari'a. Ba da belin wannan da ake tuhuma zai iya kawo cikas ga binciken 'yan sanda. Saboda haka ina roƙon wannan kotu mai daraja da ta mai da wannan bawan Allah gidan waƙafi sai lokacin da kotu ta ba da dama zama na biyu. Ya mai girma mai shari'a.
A wannan kotu ta ba da dama a maida wadda ake tuhuma gidan waƙafi har zuwa ranar 15 ga watan 7 na wannan shekara.
Na shige kangin rayuwa ta zamani, babu rahana ta fitowa na fada a azal.
Sanadi shi ke sa mutum cikin haɗari, akasi shi ke sa mutum ya afka wa azal.
Sadiq, wato na lura kana buƙatar taimako, kuma ni ina da sha'awar in taimaka maka. Abin da nake so da kai shine ka sa hannu a wannan takarda, ka amsa wannan laifin, ka amsa laifinka, illa iyaka kotu ta yanke maka hukunci. Ni kuma zan taimake ka in Allah da babu wata matsala. In sa hannu.
Ba zan iya sa hannu ba. In kana so ka taimaka min, ka taimaka min, amma ba zan taɓa yadda in ansa laifin da ba ni na aikata ba.
Wato
Saboda amsa wannan laifin ba wani abu zai min ba illa ya kunyata ni, ya kunyata iyalai na su shiga wani hali. Abin da ban aikata ba in faɗa in ce na aikata a kan ni.
Wato komai da kai da jaki sai ya ci kara ba gobiri.
Wannan aka yi kisa.
Wato ga zatona tun da aka kawo ka nan ina lallaɓa ka, ina bin ka a hankali saboda tausayinka da kuma ƙaunarka. So amma tun da ka ƙi, Bagobiri, ina ganin sai ka sa shi a amsa aiko.
Ok, sir. Ka amsa laifinka, ka ƙi.
Sadiq, ni abin da nake so da kai shi ne wani batun wai iyali kar ka bar musu abun kunya, kana tausayin su. Abun kunya na nawa a guguri? Abun kunya na nawa? Matar nan taka da kake tunani za ta je gurin masu kuɗi masu hali wai su taimake ka, su taimaka mata a fito da kai. Ko me suke nema za ta iya ba su, ko da mutuncin.
Baba Amira.
Na'am.
Dukan ka suka yi haka?
So suke su kashe. Ban san mene musu ba. Shi ne na gudu na dawo gida. Samira. Lala, ina so roƙe ki wata alfarma. Duk wahalar da za mu shiga, dan Allah kake sake zuwa gurin wani roƙon alfarma a kaina.
To, insha Allah ba zan ƙara.
Ki dogara da Allah kawai, kin ji ko?
So ka buya. Buya.
Bari shiga nan.
Uwar gida, uwar gida. Ina mai gidanki? Na mai gidanki?
Baya nan.
Kai ba gobiri. Shiga cikin ya ka duba mu. Ya.
Ba kuwa, sir.
Ka tabbata? Mu je.
Ok, sir.
Ajiya. Komai gudun barewa ba ta wuce jejinta. Kisan wannan. Let's go.
Sun tafi.
Sadiq, Hajiya, dama na gaya miki komai gudun barewa ba ta wuce jejinta. Gashi. Sadiq, zakara a rataye baya cara. Kuma duk mutumin da bagobiri ya yanka masa kazar wahala, billahi lazi sai ya fige. Bagobiri?
Sir?
Mu tafi da shi.
Ok, sir.
Na shige haɗari, rayuwa ta mun tsanani.
Na faɗa a azal.
Banda Allah ba wanda za ya cece ni.
Na faɗa a azal.
Gashi nauyi ya yawaita a gare ni.
Zahiri Allah shi yake da mizani. Police, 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 police.
Wato Sadiq, na daɗe ina so in taimake ka, amma baka taɓa yadda ni masoyinka ba ne. Bagobiri, kunce shi.
Sani ka kunce shi mana.
Okay, sir.
Sadiq, ga hanya nan, kai ta gudu, na sallame ka. Ka gudu mana! Oh shit! Bagobiri! Bi shi mana! Hello? Bagobiri! Bagobiri! Can you hear me? Okay, ku ɗibo wannan karnukan. Ku same ni, ku same ni a jejin Falgore. Right now! Alright, follow me. Follow me!
Sadiq, ina so ka san cewa wannan case ɗin ya fi ƙarfin duk yadda kake tunani. Don a halin yanzu an karɓi case ɗin daga hannuna. Dabara yanzu ta rage ga mai shiga rijiya. Kai kaɗai ne za ka iya fitar da kanka daga cikin wannan ƙangin.
Iya abin da na sani na gama gaya muku. Me kuke so in kuna so in fara faɗan ƙarya ne? Eh.
Duba, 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 ka nutsu, ka tuna tun daga lokacin da ka ɗauki wannan mata tun daga Jos har Kaduna, babu wani abu da ka riƙe ko da ka gani da za ka gaya min da riƙe shi as evidence?
Ni fa da matan nan bai min magana. Ni ne kawai na ɗauko ta a mota ne. Ni ba ta ce min komai, ban ce mata komai ba.
To shikenan, amma na so ka sake tunani daga yau zuwa gobe, don ba mu da lokaci. Duk abin da ka iya tunawa, ko ni ƙanƙantar shi, ka gaya mu. Sai an jima.
Lokacin da na ɗauko ta, na ga tana rubutu a diary. Na gani saboda lafiya ma na kalle ta tana rubutu.
Well, shikenan. Ina so ka sani, abin nan da ka gaya mu, kar ka yadda ka gaya ma kowa. Sai an jima.
Me kake a nan?
Ina da duduba ne kawai.
A ban so. Kwanaki wani ya kawo motansa haka aka sace spare tire. Yanzu kuma ka zo wannan case ɗin bayya wajen ka.
Yes, sir.
Yana hannuna ne.
Yes, sir.
So me kake a nan?
I'm sorry, sir.
Ka bar nan wajen.
Thank you, sir.
Hakika na yi nadamar abin da ya faru. Ba shakka na yi kuskure da na watsar da abin da addinin Musulunci ya tsara, na watsar da al'adunmu na Hausawa, na biye wa ruɗin zamani, na ƙi jin maganar iyayena.
Thank you. To ni ma sai na baki. Kina jin kunya ko? Amarya, amarya. Amina, na gode wa Allah. Kuma kin san wani abu? Idan na tuna yake min daɗi, ban taɓa sanin daɗin aure ba sai da na aure ki. Duk da na san Amina 'yan uwanki ba sa sona da iyayenki. To na gode wa Allah, ni kuma in Allah ya yarda duk abin da kike so zan miki shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ni kuma na ɗau ma alƙawari. Duk abin da ka yi min sai na ninka masu 12.
Ni kuma zan ninka miki sau 100. Amina, ya kamata mu je mu kwanta, dare yayi.
Ba na jin bacci.
Saboda me? Ai dare yayi ne. Eh?
Har in kana son kwanta yanzu?
Eh.
Sai ka kawo min in za ka iya.
Sai na kama kin za ki iya? A wannan mai sauƙi ne. Eh?
Mun zauna da Alhaji Bushasha na ɗan kwanaki kaɗan cikin jin daɗi, har ina ganin iyayena sun so su hana ni shiga gidan arziki. Ashe duhun da ke gidan ya fi duhun dare.
Kar ki buɗe wannan ƙofa. Na miki izini duk a gidan nan ki shiga duk inda kike so, amma ban da wannan ɗakin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tun ran da ya hana ni shiga wani ɗaki a gida, sai hankalina ya karkata gurin. Burina in ga menene a ɗakin.
Mabuɗin ɗakin, sai na buɗe na shiga don in gane ma idanuna abin da ya ɓoye a ɗakin.
Lafiya na ganki haka? Me faru? Hajiya, lafiya haka na ganki a firgice?
Na ce ka buɗe mini ƙofa.
To me faru?
Bayan gamsassun hujjoji da mai gabatar da ƙara ya gabatar a ƙarƙashin doka na 9 sakin layi na 6 na wannan dokoki na wannan kotu. A dangane da binciken da wannan kotu ta yi zuwa ga binciken da 'yan sanda suka gabatar wannan kotu, ya tabbata Ahmed Sadiq shi ya aikata wannan laifuka da ake tuhumarsa da shi. Kotu ta yanke wa Sadiq Ahmad hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wannan shine hukuncin kotu game da wadda ake tuhuma.
Na shige kangin rayuwa ta zamani, babu rana ta fitowa na fada a azal.
Kin fito na fito mi wasan yar gala-gala, shanawar 'yan matasa makosa makosa.
Mun fito mun fito mi wasan yar gala-gala, shanawar 'yan matasa soyayya. Ka fito na fito mi wasan yar gala-gala, shanawar 'yan matasa makosa.
Oh, tunani akan mata da maza, samari har da yara, abin takaici ya dame ni. Oh, Soyayya karatun makarantar 'yan yara nauyi ne musamman a gare ni. Iyaye, ku ɗauyin magon tarbiyyar 'ya'ya domin kare cutar zamani. Ni da a ce 'ya mace mai kyau ne, da mata sun ga harka na aji.
Mun fito, mun fito mi wasan yar gala-gala. Shawar 'yan matasa soyayya. Hausa, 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 mu 'yan Hausa fim mun shana.
Mu kuma 'yan ƙwallo mun yi fice, mun zarce shanawa.
Shanawa, shanawa, shanawa.
Ni biyayya miyo ga iyayenmu, iyayenmu su ne 'yancinmu. Abinda za mu yi musa Allah, Allahu shi ne mahalicinmu.
Mun fito, mun fito mi wasan yar gala-gala. Shanawar 'yan matasa soyayya.
Kin fito, na fito, mi wasan yar gala-gala, shanawar 'yan matasa makosa makosa.
Ka fito, na fito mi wasan yar gala-gala.
Shanawar 'yan matasa makosa makosa. Oh, abokina yana Jut Hospital, san babu karya. Emergency na je duba shi, na dan sayo kaya. Na hango kawaye da abokai suna yin tsimaya. Gani na gaba ɗaya dukka jikinsu sai ya ɗau sanyi. Abin har ya ɗan ɗaure mini kai, na hauyin tunani. Na hau tambayoyin likitoci su ɗan man bayani. Ashe ɓangaren 'yan cutan kanjamau ni na tako. Mu yau hattara ya al'umma, mu daina rokewa.
Ka fito, na fito mi wasan yar gala-gala.
Shanawar 'yan matasa makosa makosa.
Shanawar 'yan matasa soyayya. Shanawar 'yan matasa soyayya.
Bishasha, Waragis, ai ga irinta.
Dakata, me ya faru?
Na ga muku daina sauraron wannan ɗan sandan. Jiya ka je ka zauna tare da mutumin nan a club. Ya ɗauki fingerprint ɗinka tun wannan kwalbar da ka riƙe a hannunka.
Ka ga irin ta, aikin banza, aikin wofi. Gashi nan ka je ka ja mana sirrin tsiya, asirin mai na neman ya tona a banza.
Alhaji, ya za ka gaya mana haka? Sai kona hannun gaba ɗaya, ba shi kenan ba.
Ya kake magana kamar maganar yara ne? Idan har ka riga ka shiga hannu, rayuwarka, rayuwar Bishasha, rayuwata ta shiga hallaka.
Yanzu saboda Allah, menene abun yi?
Abin yi kenan, Waragis ya bar ƙasar nan.
Abin da nake so ka fahimta, ba wai muna kin ka ba ne akan ka bar garin. So muke abin nan ya lafa kwana 2 sai ka dawo. An ba haka ba asirin mu zai tonu.
Yanzu kuna son koma in je in ta noma kenan?
Saurare ni.
Wai ce ma noma za ka yi, za ka bar ƙasar ne.
Kuna nan kuna bushasha.
Waragis, ka kwantar da hankalinka. Ni ɗan sanda ne.
Ana ga yaƙi kana ga ƙura.
Ka bar garin nan na tsawon wani lokaci, komai zai sauka. Ka yi haƙuri.
Ba haka. Kana shiga gudun hukuma ne? Kana shiga gudun hukuma ne? Ka ci
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ka gaya mun ya aka yi.
Dan Allah. Wato yanda aka yi.
Ina shiga sai na ganta. Ta ga abin da nake yi. Amma tana nan na ɗaure ta yanzu.
Ka ɗaure ta? Ni ma dai ka san da gudu ne ko?
To amma wani ya san matan nan ina son ta, tana so na. Ya zan yi kashe ta da hannu?
Wannan gaskiya ne. Wato yanzu kai ko kunya ido na baka ji ba ma kana gaya mun ka ɗaure ta. Ni kuma na rasa wanda ta haife ni, amma kai kana gaya mun matarka ne kawai ba ka so matarka.
To wani matan nan ina son ta wallahi.
Ai bari in gaya maka, in kana so ka rayu, ya rayu. Ita sai ta tafi barzahu tunda ta ina ce ta ga ɗan zunubin na.
Ta ga shi ma ina son matan nan, Waragis.
Kana son ta? Dan Allah ba ni inda take zan neme ta kuma zan aika ta.
Waragis.
A sai ka yi ta bayi.
Waragis.
Na shiga gidan Alhaji Bushasha. Da na shiga gidan Alhaji Bushasha domin aiwatar da kisan, sai na tabbata ta tsinka igiyan ta fita, sai na bi sahu har zuwa Kaduna. Ban samu aiwatar da kisan ba har sai da ta shiga lojin, ranka daɗe. Daga nan sai da nan su tsaf ƙarfe 2 na dare na tabbatar da kafa ya ɗauke cak, sai na shiga ɗakin da take, sai na ɗauki filo na danna fuskanta, ranka daɗe, sai da na ga ta mutu sannan na ɗaga. Ranka daɗe, dan Allah ka yi haƙuri.
Kana ce ba za mu kama ka ba ne?
La ilaha illa anta subhanaka.
Ba wani salati da za ka yi. Gudun da za ka yi, duk wani salati da za ka yi na ƙarya kake, saboda kai mugu ne ko baka da kirki.
Sake shi.
Sergeant! Me laifi ne ba?
Ko na san haka, ba na faɗa ma kar ka yadda ka shiga cikin kes ɗina ba? Da duk wanda na yanka mai kazan wahala, wallahi sai ya fige. Yau zan yanka kuma ka fige kuma.
Kar ka yi haka, Sergeant.
Kwananka ya ƙare.
No! Sergeant!
Malam Sadiq Ahmad, yau Allah ya kawo mu ranar da za ka bar duniya. Saboda haka ina mai ma nasiha, ka ɗauka wannan ƙaddara ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabe ka da ita. Ka ɗauka cewar ta yi wannan jarabawan da Allah ya ma ya zamanto ma shiga gidan aljanna a ranar gobe kiyama, wanda muna ma fatan haka. Ka ɗauka cewar dukkan mai rai mamaci ne. Saboda haka me za ka ce wa al'umma?
Ya Ubangiji, kai ka san halin da muke ciki. Allah ka dube ni don daraja Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji, ka fito min da mijina cikin masifar da yake ciki. Allah ka san mijina ba zai aikata wannan abun ba. Ubangiji, makiya ne. Allah ka tona asirin wanda ya aikata wannan abun. Ubangiji Allah ka fito min da mijina. Ya Allah, ba ni da kowa sai kai, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mijina.
Allah ka ji tausayina, Allah ka dube ni don girman zatin ka, Allah ka amsa roƙona, Ubangiji ka fito min da mijina, ya Allah ka tausaya wa rayuwata, ya Allah. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillah. Ba komai ba.
What?
Abin da zan iya cewa al'umma shi ne, duk wani musulmi dan uwana zan so ya riƙa addu'a saboda Allah ya kauta da shi daga azal irin wacce ta faɗa. A matsayina na musulmi, na san cewa kadara ta ce in mutu ta wannan hanya, amma duniya ta shaida ban aikata wannan laifi.
Na ji a hadisin manzon mama inganci.
Na faɗa a azal.
In ka afkawa tsanani ko kunci.
Na faɗa a azal.
Kai salati gun manzon mafifici.
Rabbi salli ala sahibul shafa'ati. Rabbi salli ala Mustafa imamul saqalaini.
Daga ƙarshe zan so in yi wa matata nasiha. Samira, ina so ki wa 'ya'yanmu tarbiyya ta gari, su taso cikin tafarki na addinin Musulunci har iya tsawon rayuwarsu. Ina so ki jaddada musu so na a zuciyarsu har tsawon rayuwarsu, su kasance masu ƙaunata, kar soyayya ta gushe a zuciyarsu.
Hello? George.
Amanar ‘ya'yana a fake da muke su. Daga tarbiyya har zuwa karatunsu.
Dakata, ga court order.
Dakata, dakata, sauke shi.
Aikin ɗan sanda aiki ne na mutanen kirki, mutane da za a ba su amana don su kare dukiyar jama'a da lafiyarsu, kuma don su kawo zaman lafiya a cikin al'umma. A saboda haka yau za mu nuna muku lalle bai kamata ku kasance a cikin aiki na ɗan sanda ba, domin aiki ne mai tsarki, aiki ne na mutanen arziki ba irin ku ba. Saboda haka, Sufurtanda Sani, ka cirewa Awal Zakari rank ɗin shi da hula da bel, domin wa'annan kaya ne na gwamnati ba nashi ba. An kore shi daga aikin 'yan sanda, ba ma bukatan ka a cikinmu. Hakanan kai Sajan Bagobiri, kai ma an kore ka. Duk wani abu da ka sani na kaya na gwamnati ka dawo da su, ka bar aikin ɗan sanda ka tafi, ba ma bukatan ka. Kuma har na ji ana ma lakabi da suna wai kai ne in ka yankewa mutum kazan wahala ya fige. To yau za ka yanke kazan wahala da kanka, ka fige da kanka. Constable Jamil da Constable Safiya, a mun gode, well done, kun yi aiki mai kyau. A saboda haka za mu tabbatar muku da wanda ya aiki na gari za a mar a sakayya na gari. Akwai kyauta da aka shirya domin ku, za a tabbatar muku da shi, kuma daga yau za a ƙara muku girma don kun kasance abin misali a cikin wannan wato aiki namu na 'yan sanda. Saboda haka, Sufurtanda Sani, ku kai.
Su waɗannan azzalumai guda biyu cikin kurkuku don za mu kai su kotu. Abinda kotu ta zantar a kansu shine ya daidai da su.
Kina murna da dawowar baba ne?
Ina
Kina murna?
Ai tsabar murna ne sa ko magana ba ta iya.
To yanzu dai ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Ka san an ce komai farko yana da ƙarshe. Yanzu duk wahalhalun da muka shiga gaba ɗaya a rayuwa yanzu ya zama sai dai tarihi.
Sai sa an ka kanka cikin ƙangi, ka ci gaba da godiya ga Ubangiji, kuma ka ci gaba da addu'a, in Allah ya zai fitar da kai daga cikin wannan ƙangi. Akasari wani lokaci nakan tsaya in dubi yanayi, sai in ga in aka sa mutum a gaba sai ga cewa wannan abun na wannan lokaci ne, kuma ci gaba dole zai biyo baya.
Haka ne, kuma ka san an ce duk abin da za ka yi a rayuwa idan baka samu hasada ba to ba za ka taɓa ci gaba.
Haka yake.
Yanzu ka ga ba mu san falalar da Allah zai mana da buɗin shi zuwa gaba ba.
Wai tun da na dawo ku da ɗazu da safe Malam Musa ya shigo gidan
Lallai. To kana tunanin zai zo ne? Ai yanzu ina tunanin ma san ka dawo ba. Amma in suka ji ka dawo ai za su ji kunya. Gulmace gulmacen da suke kuma ya koma kansu.
Allah ya sa mu dace. Yau mu sai ku shirya, zan fita da ku. Je muku sayayya, mu dawo gida kuma mu zauna, dan yau ba za na aiki.
To da kira mu tafi ko yaki za ki zauna iya? Da ki bi ni. Shi kenan. Ko Amira? Da iya shi ki wara.
Amira, yau ba karatu? Ko ke hutu ake ko? Ya kamata.
Sai ran wanda ya ce ba wato a je a biya mana kuɗin haka.
Direba, iya farko kan sauri da Allah.